Yarinyar nan gaban na sai ta kankara mun laushi.
Ba safara uku na ce ba, idan an ce separate kowa ya nan wannan ya nan shine tunda ba kuɗi ba gwara ma kowa ya kama gabansa ba.
Kai Tukur, Tukur. Tsaya. Kai amma na yi fara fitowa yau tana haɗu da kai. Na gode Allah da haɗa da kai.
Ya aka
Tukur. Ka sa idonka a cikin nawa idon ka kalle ni da kyau. Ka kiyaye ni. Kuma ka fita hanyar ƴata dan ba sa'ar aurenka ba ne, saboda ba na ɗaya baka da tarbiyyar da za a baka aure. Ba ka isa ba ma a baka ƴarka aura, kuma kai dan wane ne za a baka ƴata ka aura? Kake hure mata kunne. Yarinyar nan kankanuwar yarinya ne dududu, ba ta shekara 11 ba, amma ka zo kana hure wa ƴata kunne da wani cibiri cibirin gashin ka kamar ɗakin tsuntsu. Ka kiyaye ni wallahi, daman neman ka nake yi.
To ai ni ban ga inda za a ce wai ni ba dan wani ba ne. Gidanku ba wani rubabban gida ne ya kusa nitsewa.
Ko mun riɓe wasa dai a nan muke rufa kan mu asiri ko?
To ai yarinyar ce mai yata.
Idan kuma Ubangiji ya rufa mana asiri ga Allah mun mutu, Allah mana rahama mun shiga aljanna. Ba makwancin ka shine kai ba.
Yarinyar fa yarinyar ita ce mai yata, kawai ki je ki sami.
Ba wani mai yarka hure mata kunne kake yi irin maganganun nan naku na yan binni, kana gaya mata ƙarya da gaskiya, za ka yi mata kaza, za ka yi mata kaza.
Saboda
Wallahi ka fita ido na. Ni ba abun kunya ba ne in cire mayafi na na shaɗa mara mu da kuɗa kai akan titin nan. Ka kiyaye ni, ka kiyaye ni.
tuɓe mu da ku kawai. Sai in gwada miki halina.
To bismillah.
Ɗiba ɗaya zan miki fa.
Bismillah, ni kuma zuwa ɗaya zan ma wallahi daga nan sai garin asibiti.
Ɗiba ɗaya fa zan miki.
Ni ma zuwa ɗaya zan ma da duka Allah daga nan sai garin mara mutunci kawai.
Na ga ke tsoho, na ga tsohuwar banza ce ke kin fi ƙarfi na.
Zan maka rashin mutunci. Eh, kai ma dan tsofaffin banza ne, mara kunya mara mutuncin yaro, kana huda wa yarinya kunne. Eh, saboda irin iman ahali irin naku ne na yan binni. Sha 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 kawai. Na ma fasa, barin koma gidan jin sa kunne. Kan banza.
Gani.
Maimuna, yanzu Maimuna kullum ke cikin ɓacin rai zaki rinka zo, zaki rinka zo na zo miki zance? To ya su mama?
Kalau.
Ni na kasa gane wannan abu. Ko akwai wata matsala ne?
To ina fatan dai ka zo da kuɗi.
Kuɗi kuma?
Yi mana.
Wani abu za a yi da su?
Kawai dai rayuwa ba sai da kuɗi ba.
Au. To, na fahimta. Kwantar da hankalinki, in dai kuɗi ne na zo da kuɗi. In dai kuɗi ne na zo da kuɗi.
To kawo.
Ba ni da wani buri da ya wuce in kyautata miki. Ki yi haƙuri. Ga 3,000 yayi?
To shi kenan. Tunda ka kawo gobe sai ka dawo ka zo ka yi rancen kuɗinka. Ko ka dawo yau da daddare ko kuma gobe da maraice.
Maimuna. Haka kuma abin ya koma? To, Hausawa sun ce so hana ganin laifi. Zan dawo. Dan kuɗin na yake nan ɗauka na bata.
Muna. Ke wai me yasa ne? Sai ai ta gaya miki magana, ai ta gaya miki magana ba ki ji kamar mai kunnen ƙashi. Wai yaushe ke za ki fara jin magana ne? Yaushe za ki ji magana?
Wallahi ina ji. Kin ga raken nan? Zaƙi ne da shi wallahi ba zan san wa baba ba.
Ni ba zancen rake nake ki ba. Ban hana ki shan raken ki ba, ki sha rake, amma ki saurare ni da kunnen basira.
To.
Kin ji kunnen basira? Kin san kunnen basira?
Basira ko eh na san ta.
To ki saurare da kunnen ki, ki ba ni hankalin ki, ki tattara hankalin ki waje guda. Ki saurare ni nake gaya miki.
To.
Kin ji ko?
To.
Ke yanzu ne muna ba kya kishi na ne? Ki gani babar ki ba ne? Sai ki dinga kishi na ai, amma tiken nan da kike so a hanya ɗaya taran ya mun fitsara, ya mun rashin kunya, kuma ki ga gashin shi ko ruwan alwala ba zai shiga ba, gashin a mummatsa a mummatsa a caccakuɗe. Ki dinga kishin mahaifiyarki mana, ƴan Maimuna ta.
Inna.
Na'am.
Ni na ga wallahi kin tsani tiken nan.
A'a ba tsane tsane ba. Baki ji ba cewa na yi ya mun rashin kunya a hanya. Kuma duk mutumin kirki ana so a kansa lafiyayye, ya yi askin ya ɗan yi gaban sa ya aske kan, amma kin gashin sa wani iri kuma ya haɗu da ni sai ya mun rashin kunya. Ai kina kishi na ko? Ai ba kya so a mun rashin kunya ko? Yawwa yar albarka ta.
To ai haƙuri zaki inna, tunda kin ga kina so na shi ma sai ki so shi. Kuma tikin nan da kike tsane shi wallahi inna ba ki ga tanadin da yake mana na alheri ba idan auren nan ya zo. Kuɗin abin kola shi ɗin sa fa zai karɓo. Wallahi ya ce gaba ɗaya zai kashe mana inna.
Wata shi idan ya zauna yana miki shiftin gizo, ina ƙarya, ina ga miki ƙarya da gaskiya, na hure miki kunne, sai magana sa haula dinga tare bakin ki. Maimuna, haba Maimuna, haba Maimuna, haba. Ha? Wani irin abu ne haka? Sai ya gaya miki ƙarya da gaskiya, ya hure miki kunne, sai ki ɗau magana sa. Amma ni yanzu nake ɗora ki ala'i, nake gaya miki, baki ɗauka ba ko? Ƙarya ba yake miki, babu abin da zai miki ba. Irin yan birnin nan ne makaryatan banza, makaryatan wofi, babu abin da yake shi. Ta ina zai samu kuɗin gona, gona kusan gona ƙwaya 20?
Wallahi inna kwaran kwatsa. Kuɗin masu yawa ne inna. Sun fi jaka 1000 fa. Sun fi jaka 1000. Ke ba ka so ki ji daɗi inna?
Haba, wanda nisa baya jin. Kai, ya zan yi da wannan yarinya?
Tike tike.
Maimuna baby.
Na'am. Baka ce kwalle ta ta kyau ba.
Ai na ga kwalliyar nan ba ƙarya, mamakin ta ne kawai ya sa na kasa dawowa da
Ai da na san zaka zo in gaya maka kwana 3 ban yi wanka ba, sai na ce bari in wanka na tunda zaka zo.
Ga jan bakin ko ina yayi na sha na sha.
Wallahi ai haka ke sa shi ko a Indiya.
Gaskiya ne, ai ke ma ai baturiya Indiya ce, kin fi baturiya.
Ka san abin da inna ta ce?
A'a.
Wai da na ce ni kai nake so zan aura, na ce mata kuma sai ita da baba suka ce wai ba zan aure ka ba. Sai na ce mata ai wasu kuɗi ne masu yawa za ka karɓo kola sheet ɗinka ko?
Ai na sha gaya miki inna ba ta ƙauna ta, ni na rasa me ta tare mata.
Ai yanzu na mata bayani, ta ce tana son ka, tana ƙaunar ka ita ma.
Ai kawai tunda ta faɗi haka ana ganin abun nan ba zai yi ba, ni kawai sai in haƙura.
A'a.
To ya zan yi?
Bayan na riga na gaya musu na ce in dai ba aura mun kai ba ni garan kai kaina ko in faɗa rijiya.
Yauwa, ya saƙona da na baki, to Allah ya sa kin san mun da
To ina ta gaya mata, na gaya mata ta ƙi yadda. Kai ma in banda abinka me za ka yi da wannan gandamar? Baka ji me ake ce mata ba? Me mun
Yawwa gani kun ce kuna nema na.
A to likita.
Yan albarka.
A yawwa to likita, abin da ya sa na kira ki.
Na'am.
Wannan baiwar Allah da kike ji kike gani, da Allah ina so ko in dai ba ta da lafiya a cikin gidan nan ki dinga duba ta, kina duba min lafiyarta saboda in san halin da take ciki, kuma karki damu da maganar biyan kuɗi. Ko nawa ne ki min list zan bayar, ni zan biya.
To. Ai ba ta da lafiya. Wannan da ganin ta ba ta da lafiya. Duba kuma tukanta. Cincin ne a ciki fanke. Sai an cire shi. Ina ba ta ta haɗe magunguna so ɗaya so biyu so uku insha Allah za ta koma normal. Kuma wallahi ai tun da dai za ka biya ai ba matsala.
Ba damuwa.
Za dai ka biya.
In Allah ya ko nawa ne?
Ko nawa ne? To zan je in maka list in rubuto maka duk abubuwan da za a siya da treatment da allurori da komai da za a yi mata. Zan rubuto zan baka. Ka kawo kuɗi in tafi in je in har haɗo ta samu lafiya, kai ma za ka fi jin daɗi ranka dai. Ke kuma in kun gama tattaunawa bari in shiga daga ciki ki zo ki samun in gane me yake damun ki dan baki da lafiya.
Eh, a dama wannan zancen bai kamata ki yi a nan ba. Dan sai ki je ki abun nan.
Allah baki lafiya.
Eh, za ta shigo.
Ko nawa ne dai kace?
Za ta shigo.
Ko nawa ne?
Eh.
To.
A'a ba wai dan na ce ko nawa ne ki kafta min kuma kuɗi da yawa ba.
A'a ai sai sahaba ai kai da gida kai da mai gida ne.
To.
Eh, ko nawa ne dai?
Ko raga ne ma aya kuɗin abun nan.
A'a ka dai bani kawai wannan ran da na ga dama sai in baka.
Kuɗin haya. To ba damuwa.
Yau.
Kai, kaga, ni fa matan nan kawai dai ta faɗa maka ne lafiya ta ƙalau. Da kuɗin nan da zaka dinga bata gwara ka siyo min shawarma da biza in dinga ci ina murmurewa.
Shikenan. Fakat. An gama. Ba dai iya wannan kike so ba?
Haka nake so.
An gama. Yanzu bari in je ko ɗan abu ne mai ɗan sanyi a kawo miki ki taɓa ko?
Ok, hakan ya kamata.
Eh. Ko in baki ajiyar wannan a kai kar ki soke wani ki.
Ka kawo mana.
A kar ki ƙara wani kuɗi ki mun barna.